Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu a koda yaushe inda kuka saba kuke biyo mu, yanzu gashi mun zo cikin garin Abuja, wato wanda za a yi wannan festival a garin Abuja. Wato mun zo da 'yan dambe wanda za su buga jihohi daban-daban a cikin wannan jiha ta Abuja. Kamar yanzu gani ga Bahagon Mai Takwasara, wanda dai mutane da yawa, Bahago, suna cewa ba sa gani na da kai wani zubin, wani lokaci ba sa gani na da kai, mun daɗe ba mu haɗu ba, kuma ba wani abu ne saboda ba mu haɗa gari da kai ba. Bahago, yanzu da an ce baka damben gasa, kuma yanzu gashi mun ganka a damben festival, ko da ba mu haɗa damben festival da damben gasa ba, me Bahago zai ce wa al'umma?
To, ni abin da zan cewa Duk wanda dai zai damben festival, Allah ya sa a dace.
Ka ɗaga murya, na'am.
Dan ni babu jihar ta kuma babu jihar da zan buga ma, na dai zo na an ga masoya, an ga yan uwa.
To misali yanzu kai za mu ce kai kallo ka zo yi ko me?
A ni dan kallo ne.
Eh?
Ni dan kallo ne.
To Bahago, mutane da yawa za su ga a ganka a bidiyo ana cewa Bahago, ana ta tunanin za a ga wasansa a cikin filin festival. To me yasa Bahago baya damben festival? Ko Bahago yana ganin cewa ba shi da gas ɗin da zai yi festival ne?
Ba gas abban da ba, ƙungiyoyin dai su min magana ba, ni ko bai musu magana. In ƙungiya ta min magana ta tana son in buga mata festival. To kaga dole na in zo in lokaci yayi in zo in buga mata. To na ɗaya ƙungiya ba ta yi magana ba, ba zan zo in samu ƙungiya in ce ina so in buga festival ba sai in ta ce tana so.
To yanzu Bahago, sai aka ce ga wata jiha yanzu ta gayyace ka, ta ce ka zo, duk dai da an ga Bahago misali bai fiye yi ba, wasu suna zargin Bahago ko training ne bai da shi, saboda an ga aiki ne misali na training wanda ko da nauyi ne da kai sai ka je ka rage sannan za ka zo ka shiga wannan festival. Me Bahago zai ce?
To ni kan nauyi na mai a garin. Tun da duk abokan nan bai na za su suna buga, ƙungiyoyin da in sun yi magana zai musu magana. In kuma musu yin magana ba, ba zai musu magana ba. Wa'anda sun ga zo, Ubangiji Allah ya sa a dace, Allah ya ba da sa'a.
To baka ganin masu kallo za su ce Bahago tsoron festival yake?
A'a, ni kan babu wanda na ga tsoro dan bire Najeriya. Wannan ba
Ai da yawa Bahago, mutane sun ga damban ka in ka fara shaf shaf yanzu za a yi a gama. Wannan damban na festival in an yi sai a yi akalla ba za a ɗauki wasu mintuna wanda ana yi a huta a kuma yi, ana ganin Bahago bai iya ɗauka wannan wahalar.
Ai musu ba kowane garin bai Allah bai kawo ba, amma in Allah ya kawo shashan. Shashan.
Shaf shaf shi ma za a yi.
In Allah ya so ya yarda, dan game da wanga dambe dogo ɗaya nake ɗaga maka. Mai da kwasara ba. Shi ɗaya za ta haɗo mu, to shi in ta haɗo mu ko sai da dambe na ina iya.
To yanzu misali duk jihohi idan ana dambe laifi ne ɗan wasa ya sai da wasa, kai kuma sai aka ɗauke ka misali a jihar Katsina, dogo sai ya fito a jihar Wato Iddo misali, da ya fito a wannan lokaci sai ta haɗa ku wasa, su wayanda suka ɗauke ka suna so ka samo musu gol, shi ma dogo yana so ya samu gol, kuma an aje ma kamar miliyan 2 za ka iya samu in an ka kawo misali wannan gol ɗin, ya za ka yi da wannan wasa in ya zo maka?
Ko kuma Kano. Kano.
Ba miliyan 2 ba. Da dogo da Alƙanan Bello in miliyan 100 aka ajiyewa. Ba fesabul ba ko me, gaskiya ba zan iya dambe da su. Tsakani da Allah.
A mai gida Musbahu.
Na'am.
Me dalilin da yasa ba zai yi dambe da Alƙanan Bello ba? Tsoro ne ko kuma me?
To me yasa shi, saboda ba garin ku ɗaya ba, Alƙanin Bello, me yasa ba za ku yi dambe da shi?
Alƙanan Bello mai gidana ne. Kuma amana ne. Tun da da babu abin da ba a so mai dambe Allah bai sa.
A Bago. A ba ganin Alƙanan Bello suna dambe da Dogo Mai Takwasara?
Eh to, ai ba su da
To me dalilin da yasa ka yi dambe da Ebola aka buge shi?
Eh to, Ebola abokin dambe na kuma ɗan dambe ne.
To ka ji mai gida Musbahu.
To yanzu Bahago, duba da cewa kai an ga har yanzu dai har Abdulrazak Ebola ya bar dambe kana bin sa kisa, amma ran nan mun gani a wani bidiyo a za mu ce a Ibadan mun ga an ɗauko ba ko a Lagos ne, mun ga an ɗauko Abdulrazak Ebola, mun ga Bahago ya zo yana ɗaga hannu. Ya kake jin wannan daɗi da kake da wannan kisa da yadda Abdulrazak Ebola ya tafi da shi na bashi a kanka?
Ebola Allah ne ya aza na kanshi, ba wai wani abu ba. Ka san duk abin da Allah ke kai shi. To Allah ne ya aza na kanshi. Ba wai wani kuzari ba ko wani abu, a'a, ni Allah ya riga ya ban kuzari na don azal. Allah ne ya samu dace.
Amin amin. To Bahago, akwai mutane da yawa wanda suke cewa wai ko lafiya Bahago Mai Takwasara baya so ya je Kano. Me yasa?
Ba wai ba zan je Kano ba. Na ɗaya dai tun da baro Kano, ƙungiyar Kano ba ta ɗaga waya ta kira ni ba. In yau ƙungiya ta kira ni mun kai magana. To gobe in Allah ya zuwa da sai na zuwa.
Za ka je Kano. To amma akwai wata magana da ka taɓa Faɗa ka ce in dai dogo yana gari baka zuwa.
A'a, ba wai in yana gari. In dai na ce in dogo yana damben sarauta ba zai damben sarauta ba ko ina ne. Ko ba haka ba? Dan damben sarauta ba za a yi ta haɗu mu da.
To yanzu Bahagon Mai Takwasara, a ƙarshe me zaka cewa masoyanka?
Abin da zan ce masu yana, Ubangiji Allah ya sa mu ga manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Kuma Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To Bahago, misali a magana ta ƙarshe, mun ga Bahago da wata sanda, kuma wannan sandar da muka ganta ga ta hadda fata a jiki. To Bahago, kiwo Bahago ya koma ko kuma yaya abin yake?
A eh, na zuwa kiwo kan ai ban dowa na musu ba. Na dai tsawoni da diya ne. Amma magana kiwo ita a na dai kiwo lokacin da ina yi gaskiya.
To ita wannan sanda ko ita ma wani lakani ne na zaman ne?
Wannan sandar ta mai gida na ce, ita ma laƙabi ne in Allah ya yarda.
To
Wannan damben muna fatan nasara gare ta. Allah ya ba mai rubuta.
To masu kallon mu, Bahagon Mai Takwasara kenan kuka dan ji mu da shi a wannan lokaci, kamar yadda muka dan tattauna da shi, ya zo festival amma dai da bayi zai ba, shi ma ya ce ya zo kallon yan uwansa ne a gaggaisa a wannan lokaci. Masu kallon mu, mun gode a wannan lokaci, mun gode babu.